شيخنا وبارك في أمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل شر وسوء ومكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإذا شهدت القلوب من القرآن ملكا عظيما رحيما جوادا جميلا هذا شأنه، فكيف لا تحبه وتنافس في القرب منه وتنفق أنفاسها في التودد إليه، ويكون أحب إليها من كل ما سواه، ورداه آثر عندها من رضا كل ما سواه. وكيف لا تلهج بذكره ويصير حبه والشوق إليه والأنس به هو غذاءها وقوتها ودواءها، بحيث إن فقدت ذلك فسدت وهلكت ولم تنتفع بحياتها. فائدة: قبول المحل لما يوضع فيه مشروط بتفريغه من ضده، وهذا كما أنه في الذوات والأعيان فكذلك في الاعتقادات والإرادات. وإذا كان القلب ممتلئا بالباطل اعتقادا ومحبة لم يبق فيه لاعتقاد الحق ومحبته موضع، كما أن اللسان إذا اشتغل بالتكلم بما لا ينفع، إذا اشتغلت بغير الطاعة لم يمكن شغلها بالطاعة إلا إذا فرغها من ضدها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka Bayero da ke Kano a wannan yammaci na Laraba. Yau muna shida ko uku ne? Allahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin na nawa? Wannan shine darasin mu na 49 a cikin wannan littafi da za mu karkare fa'ida ta 8, inda lokaci kuma mu shiga fa'ida ta 9. Mala ya ce fa'iza shahidatul qulubu min alqur'ani malikan aziman rahiman jawadan jamilan hadha sha'nuhu, fa kayfa la tuhibbuhu wa tunafisu fil qurbi minhu wa tunfiqu anfasaha fit tawaddud ilayhi wa yakunu ahabba ilayha min kulli ma siwahu wa ridahu athara indaha min rida kulli ma siwahu. وكيف لا تلهج بذكره ويسير حبه والشوق إليه والأنس به هو غذاءها وقوتها ودواءها، بحيث إن فقدت ذلك فسدت وهلكت ولم تنتفع بحياتها. ما ليتي فإذا شهدت القلوب من القرآن ملكا عظيما، إذن زكاتا سكغا وتتهنير القرآن سكغا wannan sarki mai girma, rahiman mai tausayi, jawadan mai kyauta, jamilan mai kyan sifofi, hadha sha'nuhu, haka al'amarinsa yake, fa kaifa la tuhibbuhu, to ta yaya ne ba za su so shi ba, wa tunafisu fil qurbi minhu, ta yaya ne ba za su riƙa rigegeniya, su riƙa gasa wajen neman kusanci da shi ba, wa tunfiqu anfasaha fit tawaddud ilayhi, su bayar da rayukansu ko su ƙarar da rayuwarsu wajen neman soyayyarsa, wa yakunu ahabba ilaiha min kulli ma siwa, ya zanto shine mafi soyuwa gare su fiye da duk wani wanda ba shi ba, wa ridahu athara indaha min rida kulli ma siwa, kuma su fi zaɓar yardarsa, fifita yardarsa akan yardar duk wani wanda ba shi ba. Wa kaifa la talhaju bi dhikrihi, me zai hana waɗannan zukata ba za su riƙa yawan ambatansa ba, wa yasiru hubbuhu wa shauqu ilayhi wal unsu bihi huwa ghidha'aha, kuma sansa da begensa da samun ɗeba kewa da shi ya zanto shine cinta, wa qutaha shine abincinta, wa dawa'aha shine maganinsu.
Bihaythu in faqadat dhalika, ta yadda in suka rasa wannan abinci, fasadat, sai su lalace, wa halakat, su halaka, wa lam tantafi bi hayatiha, kuma ba za su amfana da rayuwarsu ba. Wannan murfi ne malam yayi ko natija ce ta bayanan da yayi a baya a wannan fa'ida ta takwas. Idan ana tunawa, a cikin wannan fa'ida ta takwas malam duk ya koro mana irin abubuwan da ko wasu daga cikin abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa na sifofin Allah subhanahu wata'ala mafiya ɗaukaka da ayyukansa masu girma, da kasancewarsa shi kaɗai ne abin bauta wanda yake da mulki, sannan yabo da godiya suka tabbata gare shi, wanda kowane al'amura suke hannunsa, komai daga gare shi yake kuma zuwa gare shi yake komawa, wanda ya san komai da komai, babu wani abu da yake koyuwa a wajensa, wanda shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake sakamako, shi yake ukuba, shi ne mai karramawa, shi ne mai wulaƙantawa, shi yake azurtawa ya talauta, shi yake rayawa ya kashe, shi ne yake ƙaddara komai. Duk wasu tsare-tsare da suke gudana a duniya shi ne mai tsara su. Wanda duk yayi la'akari da irin abin da Allah subhanahu wataala ya labarta a cikin Alƙur'ani na ayyukan Ubangiji subhanahu wataala, da yadda yake sanar da bayansa sunayensa da sifofinsa, da yadda ya bayanin wato sifofin masoyansa da irin sakamakon da ya yi musu, da kuma sifofin maƙiyansa da irin mummunan sakamakon da suka haɗu da shi, da yadda yake yaban masoyansa yake kuma kushewa maƙiyansa, yake nuna ma masoyansa hanyar da take madaidaiciya, yake kuma ainihin bayyana hujjoji masu ƙarfi waɗanda suke tabbatar da samuwarsa kuma suke tabbatar da gaskiyar masoyansa, da ya yi bayanin aljanna da ni'imominta, ya yi bayanin wuta da azabarta, da waɗanda suka cancanci shiga aljanna da sifofinsu, da waɗanda suka cancanci shiga wuta da sifofinsu, da yadda duk wata halitta take da tsananin buƙatuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wadda buƙatar ta buƙata ce ta zati. Wato haka Allah subhanahu wata'ala yayi kowace halitta dole ne ta buƙaci Ubangiji subhanahu wata'ala, yayin da shi kuma yake da cikakkiyar wadata, baya da buƙata a gurin kowa, baya da buƙatar komai a gurin kowa. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda yake alghaniyu, mai cikakkiyar wadata, alhamidu, wanda yake shayibu. Da yadda Allah ya yi bayanin yadda yake karɓar tuban bayansa, yake nuna musu hanyar gyara, yake ba su kariya, yake taimaka musu, yake jibintar al'amuransu, da yadda kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yake kama abokan gaba, maƙiyansa, da yadda yake wulaƙanta su. Yace duk wanda ya wato duk sanda zukata suka karanta Alƙur'ani suka ga irin waɗannan sifofi na Ubangiji, suka ga irin wannan cikakken mulki na isa na ƙasaita da yake da shi, wanda babu wani mahaluki da yake da irin wannan mulki. Duk wani wanda yake da mulki to mulkinsa na ƙasashe ne, mulkinsa ƙasashe ne, mulkinsa akwai gazawa a cikinsa, mulkinsa cike yake da buƙatu rututu waɗanda ba yadda zai iya samun biyan buƙatunsa gaba ɗaya. Saɓanin mulkin Ubangiji da mulki ne ta kowane ɓangare cike yake da kamala, babu inda yake da tawaya, babu wani abin da ba a ƙarƙashin mulkinsa yake ba, babu wani abin da yake gudana ba bisa mashi'arsa ba. Saboda haka duk wanda ya karanta Alƙur'ani ko duk zuciyar da ta karanta Alƙur'ani ta fahimci abin da Alƙur'ani ya nuna, lalle za ta ga wannan mai ƙasaitaccen mulki wanda mulkin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu duk nashi ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma. Abin da ke sama da ƙasa duk nashi ne, abin da ke tsakanin sama da ƙasa duk halittarsa ce, mulkinsa ne, bayansa ne. To wanda ya ga wannan sannan kuma ya gan shi a matsayin mai rahama, mai tausayi, mai jin ƙai, mai ainihin rangwantawa bayansa, wanda rahamarsa ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa, sannan gashi mai kyauta wanda bai hana kowa ba, ba wanda baya cin arzikin Ubangiji subhanahu wata'ala, sawa'un ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, da waɗanda suke imani da shi suke girmama shi, suke bauta masa, da waɗanda suke kafirce masa, da waɗanda ma ba su yarda da shi da cewa akwai shi ba, waɗanda ma ba su yarda akwai shi ba, amma suna nan suna ta cin arzikinsa, suna ainihin ninkaya a cikin kogin ko tekun ni'imominsa. Babu wani wanda yake da irin wannan sifa sai Allah subhanahu wataala. To wanda duk ya karanta Alƙur'ani zai ga haka Ubangiji ya sifantu da waɗannan sifofi. To shine malai ya ce to yanzu wanda duk sanda duk zukata za su karanta Alƙur'ani kuma su hararo waɗannan abubuwa da suka danganci Ubangiji, ta yaya ba za su so shi ba? Ta yaya ba za su so Allah ba? Dan yana daga cikin hanyoyin haɓaka imani da haɓaka alaƙar bawa da Ubangijinsa shine hararo ni'imominsa. Ka riƙa hararo ni'imar Allah a koyaushe. Kada ka yarda ka kasance cikin wani yanayi da za ka riƙa rena ni'imar da Allah ya maka. Kowane irin yanayi kake ciki, ka riƙa ɗaukar cewa akwai ni'imomin da Allah ya yi maka wanda ba za ka iya gode masa su akan, ba za ka iya yi masa godiyar da ta cancanta a kansu ba. To dole ne bawa idan ya hararo waɗannan abubuwa na Ubangiji da waɗannan sifofi da waɗannan ayyukan nasa, ya ji yana son sa, ya ji yana ƙaunarsa, ya ji yana rigegeniya wajen samun kusanci da shi, yana neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar bauta masa, ta hanyar gaskata duk labarurrukansa, ta hanyar yi masa da'a cikin umarninsa, ta hanyar gujewa abin da ya hana, ta hanyar kyautatawa ga wanda ya yi umarni a kyautata masa. Yayin da bawa ya san wane ne Allah wanda yake da irin waɗannan sifofi, to tabbas za a same shi cikin waɗanda suke rigegeniya wajen su samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, waɗanda za su ƙarar da rayuwarsu wajen su samu soyayyarsa. Idan suka samu soyayyarsa, to sun samu abin da ya fi komai a wajensu. Su so shi sama da yadda suke son kowane irin abu, sama yadda suke son kawunansu, suke son iyayensu, suke son ‘ya'yansu, suke son ‘yan uwansu. Wannan ita ce sifar da za ta same su yayin da suka hararo waɗancan sifofi na Ubangiji subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da cikin hadisin Anas, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yarji'a ila al-kufri aw fi al-kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce abubuwa guda uku ko sifofi guda uku, duk wanda suka kasance tare da shi, to wannan ya samu ɗanɗanon zaƙin imani, ya ɗanɗana zaƙin imani, waje da halawatar imani. Ya zanto Allah da manzansa su ya fi so sama da waɗanda ba su ba. Ya fifita soyayyar Allah da manzansa akan kowane irin abu da yake so, fifita soyayyarsu akan iyayensa, ‘ya'yansa da matansa da ‘yan uwansa da shi karan kansa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Da bai ce ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya fi so na fiye da iyayensa da ‘ya'yansa da duk ma mutane. Babu shakka wanda ya sifantu da sifofin nan guda uku, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu, ya so Allah da manzansa fiye da kowane irin abu, kowane irin abin so. Sannan ya so mutum ba don wani abu sai don Allah. Sannan ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda ba zai so a jefa shi cikin wuta ba. Nabi ce to duk wanda ya samu ya samu ɗanɗanon imani.
Ya haɗu a ina kake gani?
Imani ya kai wata matakin da zai riƙa jinsa kamar wanda yake ya samu abinci da yake sha'awa, haka zai ji shi a tare da shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan. Ya ɗanɗani ɗanɗanon imani wanda ya yarda da Allah a matsayin ubangijinsa, ya yarda da musulunci a matsayin addininsa, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzansa. Wanda ya samu ɗanɗanar abin da ake cewa imani, zuciyarsa ta san menene imani. To wannan ba zai samu ba sai yayin da bawa ya san wane ne Allah, yayin da bawa ya san waɗanne sifofi ne Ubangiji ya sifanta da su na kamala, waɗanne sunaye ne ya sa wa sunansa, ya sa wa kansa su mafiya kyau. Sanin waɗannan da sanin waɗannan sifofi da irin ayyukan Ubangiji da suke cike da hikima, to shi zai kai shi ga samun wannan mataki, matakin ya ji imani ya shiga zuciyarsa, ya riƙa yawaita ambatansa a bakinsa. Saboda duk mutumin da yake son abu, to zai yawaita ambatansa. Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, duk sanda mutum yake son abu, to zai yawaita ambatansa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira mu'minai ya ce da su uzkurullaha dhikran kaseeran, ba zai iya mantawa da shi ba. Allah ya umarci bayansa mu'minai da su tuna da shi, su ambace shi lokacin da suke tsaka da yaƙi, lokacin da ake fagen fafatawa, ana suka, ana sara, ana duka. A lokacin Allah subhanahu wataala ya ce a ambace shi da yawa a wannan wurin. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, kuka haɗu da abokan gaba, Allah ce fasbutu, to ku jajirce, wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, ku ambace shi da yawa a yayin da kuke cikin tafka, wato fada da abokan gaba, suna tsaran kuna tsaran. Wannan shine gayar soyayya. Yayin da mutum yake cikin wani yanayi da a ɗabi'a, a al'adance, wataƙila zai manta da waɗanda yake so, amma a lokacin ne ma zai tuna su. Za ka ga Antara ibn Shaddad al'ansi, al'absi, yana alfahari da irin soyayyar da yake wa matarsa, cewa yana cewa wala qad zakartuki warrimahu nawahilun minni wa bidul hindi taqturu min dami fawadidtu taqbil as-suyuf li'annaha lama'at kabariqi thagrik al-mutabassim. Wala qad zakartuki warrimahu nawahilun minni, ya ce na tuno da ke, na tuna ki lokacin da masu, wato ake min ruwan masu suka ta ko'ina, a lokacin da ke tuna ki kuma. Wabidul hindi taqturu min dami, a lokacin da takobi ƙirar Hindu irin ga yawa jini na wuce ɗin nan, lokacin da yake jini na yake ɗiga daga jikinsa, a lokacin da ke tuna ki. Yace fa wajidtu taqbila suyufi, har ma na yi sha'awar takubban in kama su in dinga sumbatar su, saboda mai lama'at kabariqi thagriki almutabassim, saboda na ga takubban suna kyalkyalkyali, suna kyalli kamar yanda in kina murmushi haƙoranki suke kyalkyali. Saboda haka ana kawo masa sara, yana kai baki wai yana ƙoƙarin ya tsotsi takobi saboda ya tuna masa da haƙoranta. To kaga wannan gayar so kenan, duk wannan bala'in baya jin sa, ana saransa, jininsa yana ɗiga, amma ita yake tunawa. To duk da shi dai mawaƙi ne zai iya ƙarya, amma yana so ya gaya maka irin yadda san nata ya riga ya shiga zuciyarsa.
San matarsa ya shiga zuciyarsa. To haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathira. Lokacin da kuka haɗu da abokan gaba, ku jajirce kuma ku yi ta ambatan Allah da yawa. Wani yana cewa shi ma yuzakkiruni ki alkhairu wash-sharru wallazi akhafu wallazi arju wallazi akhafu wa ma arju wa ma bihi atawaqqa'u. Yana cewa da sharri da alheri da tsoro da fata duka suna tuna minki. Duk wani yanayi kawai da ya cika yana ya shiga yana tuna. Yanayin alheri yake ciki, yanayin sharri yake ciki, yanayin tsoro yake ciki, yanayin fata yake ciki, tuna ta yake. To shi ne a nan mala yake cewa kaifa la yalhaju bi dhikrihi wa yasiru hubbuhu wash-shawqu ilayhi wal unsu bihi huwa gidha'aha wa qutaha wa dawa'aha. Ta yaya mutumin zukatan da suka san Allah, suka cike da saninsa, ta yaya ba za su yawaita ambatansa ba? Ta yaya san duk wani al-mahbub, duk wani abin da sai ka fifita san Allah akan wannan. Wa lokacin da za ka imani ya riga ya shiga zuciya, zai zama abincin zuciya, zai zama shine abincinsa. Saboda haka sai ya mantar da mutum ma daga ci da sha. Yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Wisal, ya yi zarcen azumi, maimakon ya sha ruwa da aka kira sallar magariba sai ya zarce bai sha ba. Sahabbai suka ga yayi, sai suka ce za su yi koyi da shi. Annabi ya hana su, ya ce inni lastu ka hay'atikum abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni da ku ba ɗaya ba ne, ni da ku ba ɗaya ba ne. Ni ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. A hirka ɗauka abinci ake kawo masa cikin dare ya ci ko ya sha. In haka ne ba ya da bambancin da su, su ma da za a kawo masa abincin za su ci su sha su yi kamar yadda ya yi. Kuma da bai zama mai wusal ba, da bai zama mai saɓizarce ba, wanda ya ci abinci tsakaninsa da Ubangijinsa da sanda ya cika masa zuciya da ƙaunarsa da begensa da yake yi, yana mantar da shi ci da sha, yana masa matsayin makwafin ci da sha a gunsa. Saboda haka ba baya tuna wani abinci ko ya tuna wani abin sha. Laha ahadithu min dhikraka tashghaluha an at-ta'ami wa tulhiha an az-zadi. Ce yana da tunani da ambatanta da yake yi a zuciyar, da ambatansa da take a zuciyarta, wanda take yake shagaltar da ita daga abinci, yake mantar da ita wani guzuri. Haka zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take kasancewa saboda cika da san Allah da ƙaunar Ubangiji da shauƙi zuwa ga haɗuwa da Ubangiji, wanda yake cikin addu'ar da yake as'aluka lazzatal nazari ila wajhik wa shauqa ila liqa'ik. Ina roƙon Yace hum ulai ala athari, suna nan tafi ba jimawa, suna bayana tafi ba jimawa. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi gaggawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji na dan ka yarda da ni. Gaggawa ba zai iya jira ba har kowa ya gama shiryawa. Ya yiwo gaba sa biyo bayansa. Shi ne ashauq ila liqa'ik, shauƙi wajen haɗuwa da Ubangiji ga bayan Allah yakan zo musu ma lokaci, ya ma fi zuwa musu lokacin da suke cikin wata ni'ima. A galibi mutum yana cikin ni'ima, yana cikin jin daɗi, bai fiye son ya mutu ba. Kana cikin jin daɗi, lokacin da wahala ta ga cewa ni da ma na mutu, to yana cikin wahala kenan. Wato yanzu mutuwa ce za ta sa ya gaggawa ya tafi wajen Allah. Amma su bayan Allah na ƙwarai, lokacin da suke cikin na ganiyar jin daɗi, a lokacin ne suke cewa su sun fi son su tafi ga Allah. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salam, an jefa shi rijiya, bai ce tawaffani musliman ba. An jefa shi abin da ya shiga kurkuku, ya yi kwana da abin da shekaru a cikin kurkuku, amma bai ce tawaffani musliman ba. Sai da ya zo yana rabbi qad ataitani min al-mulki. Sai da ya zo wannan matakin komai ya zama zanzan zan tare da shi. Amma a lokacin da yake cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk sai da ya gama gwagwarmaya, addini ya tabbata, ni'ima ta tabbata, mutanen Makka da suka yi imani. Lokacin da zai huta, a wannan lokacin da zai huta, duk wani abin da ya shige masa gaba yanzu ya samu. Yanzu ko sahabban sai bari ya zaman sa a gida, za su je su ta yin komai kamar yadda suka yi bayan bayana, suka yi ta yaɗa addinin musulunci. A lokacin aka kawo masa zaɓi, to za ka ci gaba da ruwaya ko za ka mutu? Ya ce ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Kai in kai ne ka ga cewa komai yanzu ya daidaita, yanzu za ka ci mulki ka huta, ai za ka ce to Allah ɗan banni kuma ɗan huta. Ce an sha wahala, sai a ɗan ban in muka ɗan huta Allah kuma sai mu zo. Amma lokacin da ya tsaya cikin sahabbansa yana gaya musu cewa abdun khayyarahu Allah, bawa Allah ya bashi zaɓi, ko ya zaɓi abin nan zama, ko ya zaɓi abin da yake wajen Allah, wa ikhtara ma inda Allah. A lokacin sai na Abubakar ya ta kuka, su Abu Sa'id al-Khudri sauran sahabbai suka riƙa ganin, a'a, to menene a ciki na kuka? Allah ya bawa bawansa zaɓi, ko ya zaɓi zama ko ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Ya ce ya zaɓi abin da yake wajen Allah, sai kai kuka ku. Saboda haka sai suke ta ganin sayyidina Abubakar kawai yana kuka ba dalili. Ka san kowane abu yana da dalilin yinsa. Akwai ayoyin da za a karanta maka na Alƙur'ani ka ji sun sa ka kuka. Amma akwai ayoyin da in aka karanta aka kana kuka sai a yi ta mamaki, me yasa ka ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna, sai ka fashe da kuka. Kaga ga menene na kuka? Dai ba ya tuna matarsa da ya saki ba. To shine lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na Abubakar yake cewa tun da ya faɗi wannan na san cewa ba zai zaɓe mu ba, ba zai zaɓi zama da mu ba, da Allah gurin Allah zai koma, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. Abu Sa'id yake cewa fa kana Abubakar a'lamana, wanda ya tabbatar mana cewa sayyidina Abubakar ya fi mu ilimi. Saboda haka bayan Allah yardar Ubangiji da shauƙi zuwa haɗuwa da shi da samun ɗebakewa da shi shine yake cika musu zuciya, ya zama cinsu da shansu.
Ya zama maganin dukkan wata cuta da take zuciyarsu. Bihaythu in faqadat dhalika fasadat wa halakat wa lam tantafi bi hayatiha. Idan suka rasa wannan, to halakarsu ta zo, za su ga a lokacin ba su da wani amfani, ba abin da suke da amfani. Saboda haka a san Ubangiji da yardarsa shine gaba, shine komai nasu. Ka duba saharatu Fir'aun, ka duba lokacin da aka gayyato su. Fir'auna ya gayyato su don su zo su ƙura Annabi Musa alaihi salam. Tunda suka zo suka fara gana da Fir'auna, suka fara nuna masa cewa me zai yi musu in sun ƙura Annabi Musa. Inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Qala na'am innakum lamina al-muqarrabin. Za mu samu wani lada ne na musamman in muka yi rinjaye muka kai shi ƙasa. Yace na'am, kuna daga cikin ‘yan gaba-gaba a fada, makusanta. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya musu wa'azi kafin a zo a fara fafatawa, ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adabin wa qad khaba man iftara. Ce wailakum, kai canku, kada ku kuskura ku ƙaga wa Allah ƙarya sai ya halaka ku da azaba. Kuma duk wanda ya ƙirƙira wa Allah ƙarya ya taɓi, ya yi asara. Wannan duka bai sa sun fasa ba, duka bai imanin bai shiga zuciyar ba. Sai ma suka koma suna cewa qalu in hadani la sahirani yuridani an yukhrijakuma min ardikuma bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Suka ce lalle waɗannan biyun matsafa ne da suke so su fitar da ku daga ƙasarku da tsafinsu, su tafiyar muku da kyakkyawar hanyar rayuwarku. Ana suna muku hassada irin yadda kuke jin daɗin rayuwa, saboda haka suke so su zo da sihiri yadda za su ƙwace ƙasar da zama ta koma hannunsu, su yi abin da suke so. Saboda haka suka yi wa junansu fa'ajma'u amrahum fa'ajma'u amrahum fa'ajma'u kaidakum thumma atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Ku haɗa shirinku, shiri haɗaɗɗe, sannan ku zo sahu-sahu. Wanda duk ya rinjaye a yau shine yayi wanda duk yayi nasara, yayi rinjaye a yau shi yayi nasara. Sannan suka ba wa Musa tai, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko ka fara ko mu fara, saboda sun yarda da kansu, suna ga kowa ma zai fara su za su, in su suka fara su za su cinye, in shi ya fara su za su cinye. Saboda ka sun ba shi zaɓi, ka fara ko mu fara. Qala bal alqu, ko ku fara. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihri annaha tas'a. Sai kawai ga igiyoyinsu da sandunansu ana suranta masa akan kwakwalwarsa saboda sihirin da suka zo da shi, kamar macizai ne suna gudu suna sauri. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai Annabi Musa ya ɓoye tsoro a zuciyarsa, ya tsorata tsoro na ɗabi'a, kawai lokaci ɗaya guri ya cika da macizai suna ta guje-guje a cikin fili, wani mutum ya tsorata. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Ce kakka ji tsoro, kai ne a sama, kai ne za ka yi rinjaye. Alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaydu sahirin wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Jefar da abin da yake hannunka zai haɗe abin da suka aikata na waɗannan maciji. Abin da suka zo da su makirci ne na matsafa, na matsafi. Matsafi kuma duk ta inda ya bullo ba zai nasara ba. A nan Annabi Musa alaihi salam ya jefar da sandansa, sai gashi idza hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'maluna wa ghulibu hunalika wa anqalabu sakhirin fa ulqiya as-saharatu sajidin. Fa ulqiya as-saharatu sujjada qalu amanna Bi rabbi Haruna wa Musa. To daga nan rayuwar gaba ɗaya sai ta canza digiri 360, gaba ɗaya sai ta canza kamar ba su ba, kamar ba waɗancan da ake ta ba da su ba ana musu wa'azi. Imani ya riga ya shiga zuciya, inda nan suka faɗi suka yi sujjada. To a nan imanin ya riga ya shiga, ya haskaka zuciyar, ya mamaye zuciyar, yardar Allah ce kawai a gabansu, ba sa tunanin kuma wani abu na duniya, babu wani tsoro da zai ƙara firgita su. Da zai nuna maka in imani ya shiga zuciya ya kama ta, to komai ba komai ba ne a cikin a gurinta. Saboda haka a nan Fir'auna ya fara barazana, amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa. Ya fara barazana da kakaci, yanzu kwa yi iman da shi tun ban ba ku izini ba. To tun da sun ya kada su, wadaban a nan ne yake so a gane waye mai gaskiya, kuma ya kada su. Saboda haka wani jiran kuma izini za su yi gurin Fir'auna in ba dai shakiyancin Fir'auna ba, ka ce kuma sai ka musu izini. To sannan sai shiga barazana da rantsuwa, la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, sai na yayyanke hannayenku da ƙafafuwanku a tarnaƙi, ya yanke hannun dama ƙafa hagu. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, sai kuma na gicciye ku akan kututturen dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa, sai za ku sani da mu da ni da mu da shi, wato Annabi Musa ko Allah din da ya kira ku zuwa kuka yi imani da shi, ayyuna ashaddu azaban, wa yafi tsananin azaba, wa abqa, kuma azabarsa tafi dorewa. To ka ji ansar da suka bashi. Qalu lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qadi inma taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, ba za mu taɓa fifita ka akan abin da ya zo mana na hujjoji mabayyana ba, ba za mu fifita ka akan wanda ya halicce mu ba. Suka fifita Allah, suka fifita yarda Allah akan Fir'auna da duk abin da yake takama da shi. Faqdi ma anta qad, kai duk abin da zaka yi, kai duk abin da zaka yi. Inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, duniya kawai zaka yi, a nan duniya kawai zaka yi hukunci. Suka ce mun yi imani da Ubangijinmu don ya gafarta mana kurakuranmu da abin da ka tilasta mu a kansa na sihiri, kuma Allah shi ne ya fi alkhairi, kuma shi ne azabar shi tafi wanzuwa, ko sakamakonsa ya fi wanzuwa. To ka duba yadda imani ya canza su cikin ƙanƙanin lokaci. Suka fifita yardar Allah akan abin da Fir'auna yake musu tayi na duniya, suka fifita yardar Allah, suka ji tsoron azabarsa fiye da tsoron azabar Fir'auna da abin da ya tanada musu. A yadda da farko suna cewa mai ma zai ba su, shi kuma yana cewa zai kawo su gaba-gaba a cikin fadarsa. Sai gashi yanzu sun yi baran-baran a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shi yasa lokacin da Hirakal yake tambayar Abu Sufyan, cikin tambayar da ya masa cewa shin game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin waɗanda suka yi imani da shi akwai wanda aka samu ya fita saboda yana fushi da addininsa? Hal yartaddu minhum ahadun sakhatatan li dinihi, saboda yana fushi da addininsa? Abu Sufyan ya ce la, mu ba mu ga wanda ya musulunta ba kuma ya dawo ridda. Sai ya ce wa kadhalika al-iman idza khalatat bashashatuhu al-qulub. Ce to haka imani yake yayin da haskensa ya mamaye zukata, babu kuma abin da zai sa wannan mai imanin wai a ga ya bar imaninsa. In ka ga haka to imani ne ya rauni, amma ba yana cike da zuciya ba, ya mamaye zuciya kuma a ce wani abu ya sa mutum ya yarda. Saboda haka muminai wanda imani ya cika musu zuciya suna jin rayuwarsu Daɗin rayuwarsu a nan shine wannan imanin da suke da shi. Idan suka rasa shi, suka rasa ubangijinsu, suka rasa samun kusanci da ubangijinsu, to suna ga halakarsu ta zo, suna ga ba za su rayu ba sai da wannan. To wannan duka ba zai samu ba ga bawa sai ta hanyar tadabburi da abin da yake karanta na Alkur'ani, da sanin sifofin Allah da sunayensa da ayyukansa da suke da hikima, da yawan ambatan shi a cikin zukata, a cikin zukata. To sannan malam ya ce fa'ida: qabulul mahalli lima yudau fihi mashrutun bi tafrighihi min diddihi. Wani bigire ko bigire ya karɓi abin da za a sa masa a cikinsa, sharaɗi ne sai an cire abin da yake kishiyar abin da za a sa. Wa hadha kama annahu fi dhawati wal a'yani. To wannan kamar yadda yake a cikin abubuwan da, wato abubuwan da suke yake jiki ne ko abubuwan da ido yake gani, fa kadhalika fil i'tiqadati, to haka yake a cikin aqidu, wal iradati, da niyoyi. Fa idza kana al qalbu mumtali'an bil batil i'tiqadan wa mahabbatan, idan zuciya tana cike da ƙarya ta fuskar aqida ko tana cike da ƙarya ta fuskar soyayya, lam yabqa fihi li'tiqad al-haqq wa mahabbatihi mawdi'un, to babu wani wuri da zai yi saura ga aqida ta gaskiya ko san aqida ta gaskiya, ba za ta samu guri ba a wannan zuciya. Kama anna lisana idza ishtaghala bit takallumi bima la yanfa'u, kamar yadda harshe idan ya shagala da furta abin da ba shi da amfani, da zantar da abin da ba shi da amfani, lam yatamakkan sahibuhu min an-nutq bima yanfa'uhu, to mai wannan harshen ba zai samu damar furta abin da zai amfane shi ba. Illa idza farraga lisanahu min an-nutq bil batil, sai ya riga ya kakkaɓe harshensa daga ambatan abin da yake ƙarya, sannan harshen zai samu kuma damar ambatan gaskiya. Wa kadhalika al-jawarihu, haka nan gaɓoɓi, idza ishtaghalat bi ghairi ta'ati, yayin da ta shagala da abin da ba da'ar Allah ba, lam yumkin shaghluha bi ta'ati illa idza farragaha min diddiha, to ba za ta saba samun damar bautar Allah ba ko da'a ga Allah sai ya kakkaɓe duk wani abin da ke kishiyar da'ar Allah daga wannan gaɓoɓi. A nan malam yana gaya mana cewa kamar yadda muka sani a abubuwa da muke gani da ido da muke mu'amala da su, ba za ka iya ɗauko abu ka zuba a cikin abu ba tare da cewa akwai wani abu a ciki. Yanzu kwano ya cika da abinci, ka ɗauko ka ce za ka zuba abinci a ciki, ka san ba zai samu guri ba. In kana son ka zuba wani abinci, sai ka zubar da na ciki. Kwano ne an aje abinci a ciki ya lalace, sai ka zo za ka zuba sabon abinci. In ka zuba a kan wannan ba zai samu gurin zama ba, zubewa zai. Sai ka zubar da wancan, ka wanke kwano, sai ka zuba sabon. Kofin da ya cika, ka ce za ka zuba wani abu a kansa, ka san duk ƙasa zai zube. To abin da duk muke gani mun yarda haka ne, duk mun yarda haka ne. In kana son ka zauna akan kujerar nan sai na tashi, ba zai ba ina kai kuma ka zo ka zauna. Ba akan kujera za ka zauna ba, sai dai a kaina kuma. Amma dai kujera dai na riga na zaune ta. To yanzu yadda muka cika masallacin nan, a ce kuma wasu kamar yawan mu su ma su zo nan su zauna a cikin inda muke, ba zai yi ba, sai dai su zauna a kanmu. Wannan a ido abin da muke gani muke mu'amala da shi mun yarda haka ne. Da abin da zaka zuba sai ka fitar da kishiyarsa, sannan sai ka zuba shi, shi ya samu mahalli. Ya ce to kamar yadda yake a cikin abubuwan da yake zati ne, wato jiki ne, gangan jiki ce, ko abubuwan da suke ido yana gani, to haka akan abin da ya shafi aƙida ko niyya. Zuciya ba za ta karɓi wani abu ba sai an cire kishiyar abin daga cikinta, sannan sai gaskiyar kuma ta samu shiga. Wannan shine abin da suke cewa at-takhliya qabla at-tahliya, at-takhliya qabla at-tahliya. A gyara abu, a wanke shi, a kawar da dukkan wata dauɗa da take jikinsa kafin a yi masa ado. Kafin a yi ado sai an kawar da dukkan wata dauɗa da datti da waye a cikinsa. Ka zo ɗakin ka za ka zuba kayan ƙalatu da abin nan, sai ka share shi dattin da yake ciki ba. Za ka zo da shara da tarkace da waye kuma ka ce za ka zuba kayan alatu ba, ba zai yi ba. To haka nan duka wani abu na aƙida mai kyau ba za ta samu gurbin shiga zuciya ba in akwai mummunar aƙida ce. Shi yasa shiga musulunci, kalmar shahada, sai an fara takhliya sannan a yi tahliya. At-takhliya bil kha, bambancin su kawai wannan kha wannan ha. Takhliya shine a watsar da duk abin da ba mai kyau ba, tahliya a yi mata kwalliya da abu mai kyau. Ce la ilaha sannan ce illallah. La ilaha shine takhliya din, a kawar da dukkan wani abin da ba zai yiwu wa mutum ya zo ce illallah kuma ga wasu gumaka ce yana bautawa, kaga aikin banza. Saboda haka sai ya yi watsi da dukkan wani gunkinsa da dukkan wani abin da yake bauta ba Allah ba, sannan illallah za ta samu shiga. Sai an fara da shi. Allah ce wa man yakfur bit-taghuti, sannan ce wa yu'min billah. Wanda ya kafirce wa dagut shine la ilaha din, ya kafirce wa dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba, sannan wa yu'min billah, sannan ya yi imani da Allah, wato sannan ya tabbatar da illallah, annafi thumma al-ithbat. Wannan shine abin da malaman usul sai ta dar'ul mafsada muqaddaman ala jalbil maslaha. Sai an kawar da barna, ana gabatar da kawar da barna akan jawo maslaha. Kawar da barna, in akwai barna maslaha ba ta samu gurbin zama ba, saboda sai an kawar da ita. Alqur'ani cike yake da wannan, shi yasa za mu ga sautari alqur'ani yakan gabatar da magfira akan rahma. Lahum magfiratun wa ajrun kabir, wa lahum rabbi ighfir li warhamni wa illam taghfir li wa tarhamni. Sai fa an ƙara kawo gafara saboda a matsayin takhliya ne, kawar da zunubai, sannan rahama tahliya ce, a yi wa mutum rahama, a ni'imta shi da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya tanada wa masu biyayya gare shi. Alƙur'ani cike yake da irin wannan. To shine a nan yake ƙarfafa wannan abin, yake cewa qabulul mahalli lima yudau fihi mashrutun bi tafrighihi min diddi. Wani bigire ba zai karɓi abin da za a sa a cikinsa ba sai da sharaɗin an kakkaɓe duk wani kishiyarsa daga cikinsa, sai an kakkaɓe duk wani kishiyar abin daga cikin wannan wuri, sannan sai ya karɓe shi. Wa hadha kama annahu fi dhawati wal a'yan, wannan wata ƙa'ida kamar yadda take a cikin abin da yake jiki ne ko abin da yake a'yan, ido da ido, idanuwa na gani, fa kadhalika fil i'tiqadati, to haka yake a cikin aqida ma, wal iradati da niyya. Fa idza kana al-qabru mumtali'an bil batil i'tiqadan wa mahabbatan, idan zuciya tana cike da ƙudirce wata aƙida ta ƙarya ko tana cike da san wata aƙida ta ƙarya, lam yabqa fiha li'tiqad al-haqq wa mahabbatihi mawdi'un, to ba za ta samu gurbi, wato ƙudirce gaskiya da san gaskiya ba zai samu sauran gurbi a cikin ta ba, zai samu gurbi a cikin wannan zuciyar ba. Shi yasa in za a tabbatar da tauhidi to dole a yi shirka. Ba zai yiwu ka yi faɗa, ka yi ƙoƙarin tabbatar da tauhidi ko ba ka faɗa da shirka. Dole sai ka haɗa, sai ka yi faɗa da shirka, ka nuna abu kaza shirka ne, abu kaza shirka ne, sannan tauhidi zai samu gurbin zama. Amma duk yadda za ka koyar da mutum tauhidi amma zai ci gaba da shirka, to tauhidin sa ba zai amfane shi. Shi yasa Allah yake nuna duk mutumin da zai mutu yana shirka, to ba magana tauhidi tare da shi, ko ba magana shiga aljanna, dan ba za ta yi su haɗu, shirka da tauhidi su haɗu, da zama muwahhid ne kuma mushrik ne, ba zai yiwu ba. Sai dai ko ya zama muwahhid ko ya zama mushrik, ko ya zama mai tauhidi mai kaɗaita Allah, ko ya zama mai shirka da Allah. Wanda kuma duk zai shirka da Allah, Allah ba zai masa gafara ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Saboda haka ba ta yadda za a yi mutum ya yi shirka kuma ya samu shiga aljanna, aljanna ta masu kaɗaita Allah ce.
In za a tabbatar da tauhidi, to dole ne sai an yi bayanin shirka. Sai an yi bayanin shirka. Shirka kuma tana nan da yawa a cikin al'umma. Akwai ta zahiri, akwai wacce take a ɓoye. To shine ya ce kama anna lisana idza ishtagala bit takallumi bima la yanfa'u lam yatamakkan sahibuhu min an-nutq bima yanfa'u. Kamar harshe ne idan ya shagala da ambatan abin da ba shi da amfani, ya zama yana ta faɗar abubuwa marasa amfani, to ba da lokacin kuma da zai faɗa abu mai amfani, ba zai yiwu ba. In za ka amfana da furicinka, to sai ka watsar da dukkan wasu maganganu marasa na banza, sannan ne harshenka kuma zai samu damar faɗar abubuwa masu kyau. Illa idza farraga lisanahu min an-nutq bil batil, sai idan mutum ya wato ba da wato ya watsar da dukkan wato furici da duk abin da ke ƙarya daga harshensa, sannan zai iya samun furta gaskiya. Wa kadhalika al-jawarihu idza ishtaghalat bi ghairi ta'a. Hakanan gaɓoɓi, yayin da ya zama da gaɓoɓin mutum, hannayensa, ƙafafuwansa, idanuwansa, jinsa da ganinsa, yana amfani da su a cikin abin da ba ɗa'a ga Allah ba, to lam yumkin sharruha, ba zai iya shagaltar da waɗannan gaɓoɓi wajen yi wa Allah ɗa'a ba, illa idza farragaha min diddiha, sai ya kakkaɓe dukkan wani abin da yake kishiyar ɗa'a ga Allah daga wannan gaɓoɓi nashi, sannan zai iya bautar Allah da su. Shi yasa at-takhliya ita ce farko, sannan at-tahliya. In ana son a gyara a ko ina ne, to sai in ana son a samu daidai a ko ina ne, to sai an gyara barna tukunna. Amma barna tana nan, duk abin da zaka zo da shi ne gyara ba zai samu gurbi. Yanzu misali a rayuwar mu ta yau da ake ta kuka, me ya lalata ta? Corruption, cin hanci da rashawa. Duk irin abin da zaka zo da shi na tsare-tsare, duk wata gaskiyar da zaka ɗauko ta, matuƙar dai a cikin masu cin hanci da rashawa zaka zo da ita, to ba ta samu gurin zama ba. Dan a kawo wani wasu tsare-tsare da za a kawar da talauci, da za a taimaka talaka, da za a kawo kusar da raɗaɗi, da za a yi wata, duk inda da kwai corruption yana nan yayi kane kane a cikin al'umma, wani abin duk a iska ba zai amfani. Yanzu maganar gyara tattalin arzikin Najeriya ne, a yi haƙuri, gyara karaya ce, sai kana ihu da za a gyara maka karaya kaza kaza kaza. To matuƙar dai a gama mammatsa ka, a gama kakkarya ka, matuƙar dai zalunci da cin hanci da rashawa da barna tana na a cikin al'umma, to haka za a gama kakkarya mu a tafi, ba wani gyara da za a yi. Wanda zai fara gyara, to sai ya fara gyara corruption tukuna, sai ya cire mugun dafin da ya riga ya shiga cikin zukatan mutane, an kawar da shi, to sai nan in kare ma za a yi, sai a zo a yi kare, ka san cewa za a yi ta a mahallinta. Abubuwan da za a kwata, a matsa, a tsotsa daga jikinka, an san zai dawo maka. Amma an tsotse wasu sun tsotse, an tsotse ka wasu sun tsotse, me aka yi kenan? Ba da wani amfani. Saboda haka takhliya ita ce farko. Duk wanda zai yi gyara a duk inda barna ta mamaye, sai ya fara kawar da barnar, sannan zai ce ga wani tsari kuma ya zo da shi na aji daɗi. Amma dan ya zo da tsari, barna tana nan maremaye a cikin mutane, to babu nasara. Wannan shine abin da ka'idar nan take faɗa mana. Karatunmu zai tsaya a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.